Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kotun shari'ar ta ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, jaridar L'Enquêteur ta ce ga sakamakon da kotun shari'ar ta CEDEAO ta bayyana, kotun shari'ar ta yi watsi da wannan ƙara, wai cewa magabatan da ke mulkin wannan ƙasa ta Nijar ba su da matsayin ƙalubalantar duk wani mataki na CEDEAO. Kotun shari'ar ta ce masu mulkin ƙasar Nijar a wannan lokacin sojoji ne waɗanda suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo, ba su da matsayin kan ƙara da sunan ƙasar Nijar a gaban kotun ta CEDEAO. Kai kotun mata ce ita kan bata ma amince ba da su, balantana ma wai su kai ƙara da sunan ƙasar Nijar a gaban wannan kotu, musamman ma akan bukatunsu na neman da a ɓamɓare wa ƙasar Nijar irin tarin takunkumai waɗanda CEDEAO da UEMOA suka daddan wa ƙasar Nijar ba gara ba sabai. To kotun shari'ar ta CEDEAO ta yi watsi da wannan ƙara, ta yi wa wannan ƙara jihar matattan Musa. Jaridar ta L'Enquêteur ta ce shari'a ce wadda idan kuna tune kotun ta CEDEAO ta yi zaman shari'a a ranar 21 ga watan Nuwambar wanda ya shuɗe. Jaridar ta L'Enquêteur ta ce to ga dai irin hakan da yawa kana akwai alamomin fargaba da shakku-shakku ga majalisar CNSP, wato na yin fatan samun wani sakamakon kishi na zaman jiran bayyanar sakamakon waccan shari'a ta karar da iyalin Bazoum Muhammad suka kai ƙasar Nijar a gaban wannan kotun ta CEDEAO. Sakamakon shari'a wanda ake zaman jiran bayyana shi a ranar 14 ga wannan wata na Disambar da muke ciki. Jarida ta ce yau ita kotun ta CEDEAO da ta ce bata lamunta ba da masu yin wannan ƙasa ta Nijar a wannan lokaci, meye take nihi? To kenan su waye ke jagorancin ƙasar Nijar kin a wannan lokaci? Ta ce abin ma tambaya a nan shine, shin ita majalisar ce ta yancin ƙasar CNSP shiru za ta yi ta ƙyale tana kallon wannan burin kushiya da sai dai yi mata? Shin ko kuma dai majalisar ce ta yancin ƙasar CNSP tashi za ta yi ta miƙe tsaye ta kakkaɓe rigarta ta ce ta tattare nata ya nata, ta ce ta fita daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO har ma daga cikin ƙungiyar ta UEMOA ne kai? Jarida ta ce amsa tana tahe, amsa za ta bayyana da zaran shugabannin ƙasashen na CEDEAO sun kammala zaman taron ƙungiyar a ranar 10 ga watan Disambar wannan wanda muke cikin sa. Idan dai aka samu bayyanar irin tarin abubuwan da ke kumshi a cikin wannan sakamakon zaman taro na CEDEAO. Jaridar Le Canard en Furie ta ce lalle kam daga wannan ranar ko dai ta ware ko kuma ta wallare ka. Yayin da a wannan lokaci ita kan wannan bajawara baiwa Allah ga jawaru nan iri-iri iri-iri mallam sai shigowa suke ta yi. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce a ayyukai kawo tunda dai har ƙasar Nijar kin ta riga ta ce wa ƙasar Faransa, ta ce wa Paris bye bye, ta ce wa Rasha Moscow ina kwana, kai ma ka san ai shikenan ta kare. A ayo malam tunda dai auren ta ya riga ya rabu da ƙasar Faransa, dole ta bari waɗansu jawarin su saɗaɗo su nemi ƙulla halaka da ita. Nijar ba farin wata shakallo, son kowa kin wanda ya rasa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce to kaga ko a makon da ya gabata wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Rasha, ba hawa ganar ba, a'a, ta hukumomin ƙasar Rasha suka zo ƙasar Nijar akan hanyar su ta neman ƙara ƙarfafa hulɗa da halaka fannin aikin soji, wato ta fannin harkokin kulawa da tsaro da ƙasar Nijar. Ta ce tawagar 'yan ƙasar Rasha ta zo ta gana tare da shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani. Aka yi wani zama na musamman tsakanin hukumomin tsaron ƙasashen guda biyu, har ma suka rattafa hannu akan wata yarjejeniya ta aikin sojin tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Nijar. Jaridar Le Hérisson ta ce to ba ƙasar Rasha ba kaɗai, hatta da ƙasar Amerika ta hanyar jakadiyar ƙasar Amurka a Nijar, wadda ita ma a makon da ya gabata ta zo ta maika takardun shaida na zaman jakadanci a ƙasar Nijar da suna Amurka ga hannun hukumomi masu mulkin ƙasar Nijar a wannan lokaci. Wato wannan kuma ta ce domin a ƙara tabbatar da halaka da hulɗa ta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar tana nan dingirgir. Malam ƙasar Nijar, ƙasa wadda aka yi ta zancen cewa ƙasa ce ta baya a duniya, ƙasa ce ta ƙarshe a duniya, Nijar, wace ce ƙasar Nijar kin ta ƙarshen kauce a duniya? Abin tambaya kenan wa. Ga ta nan kana gani wa a wannan lokaci irin mayan-mayan ƙasashen duniya sun Rasha da Amerika ga sunan suna ruguguwa akan wannan ƙasa ta Nijar. Ƙasar da ta Nijar wadda ake zancen cewa ita ce ta ƙarshe a duniya. Ta ƙarshen kauce, anya, a kai a dai duba, a dai duba, a dibi maganan nan kai. A dai sake magana kam. Abba, ina kai dai, a bar lokaci yayi lokacin shi. Kai dai ka ce na gai. Sannan kuma ni sai a makon gobe idan.